Na biyu, babu almubazzaranci. Kada a je aure a yi almubazzaranci. Khairun nikahi aisaruha. Duk da yake wannan almubazzaranci suna ce mai riya, ba riya ba ne, almubazzaranci ne. Wasa da dukiya, sanya ta inda ba nan ya kamata a sanya ta ba. Wanda almubazzarai yan uwan shaidan ne, ko innal mubazzirina.
وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ولا تبذر تبذيرا إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا.
To kun gaban da almubazzaranci, wani za ka ga an tashi aure sai a ɗauki a goyi akwati 30 za a yi. Akwai wanda za ka ga kala 100 ake yi, wanda irin wannan yana gadar da talauci. Mun ga misalai da dama. Akwai wanda banki yake aiki, da ya tashi aure sai da aka dankar akwati ɗaya ɗaya ɗai har akwati 30 sa'an nan aka kai. Motar da aka sa akwatayyan aka tahi da ita, ita ma tana ciki cikin lehe. Su kuma da aka je, iyayen yaɗe suka ba da miliyan 2.5 na tukwici. Aka zo kun sa ana gobe za a ɗaura aure, aka rubuta takardar sallama. Yana ce yana ta hidiman aure, waɗanda suka sani kowa na jin wuyar ya faɗa mishi. Don haka aka ɗarma aure yau, amarya ta tare gobe, banda gobe ma'aikatan banki suka zo domin su mai murna. Da na aka ce mishi tuka ya ci kaji abin da ke faruwa, lalle an sallame ka da aiki. Kuma an sallame shi da aiki, ashe akwai wasu 'yan rashin gaskiyoyi da yayi, yana neman cewa in dai an ba da lokaci zai iya lulluɓe su. Don haka duk da gidan da ya gina sai da aka ƙwace shi. An yi akwati 30, an ba da mota ga lefe, an yi ƙarya da sauransu, amma ko menene amfanin ƙaryar? Ya dawo batun kama haya, ta ce wallahi ita da waɗannan sutura mai lesin 150,000, mai lesin 300,000 ta wuce ta shiga irin waɗannan gidajen haya. Na aure ya mutu, ya aza hannu bisa kai, wallahi miliyan 15 ya saye lehe. Sannan auren nan ya ci shi kuɗi muna muna naira miliyan 25 banda gidan da ya gina. To da ya aje miliyan 25 ɗin ya yi aure ne na sese sese ko korati aka yi, ai suna ɗaukar lokaci suna da rufe asiri. So duk wanda ya sa ƙarya cikin aure, wallahi sai Allah ya gwada mai. Don aure ba al'amari ne na ƙarya ba, ba al'amari ne na kasa almabazaranci ba, Allah zai gwada maka.